Masaurare, assalamu alaikum, barkanmu da haka da kuma kasancewa da ku a cikin wannan shiri na tarihin fassarar mafarki a musulunci. Shiri ne da Alhaji Bello Yakubu Turakin Dange da Wababi, manajan darakta na Maslaha Trading and Construction Company Limited, ya ɗauki nauyin kama mai sauraro. Kuma shirin ne zai riƙa zo mu mai sauraro a kowace Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Yanzu za ku riƙa jin Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa yanayin bayani dalla-dalla akan tarihin samuwar fassarar mafarki a musulunci. Sunana Umar Ahmad Kwari da zan gabatar da wannan shirin.
عليكم عليكم سلام.
معطرة بالمنى والهيام، صنعنا لكم باقة من كلام معطرة بالمنى والهيام، وكنا لكم واحة للجمال.
Tuma dalla. A karamakallah, mune maka barka da zuwa a cikin wannan ɗakin namu na gabatar da shirye-shirye.
Barka ka dai.
To insha Allahu za mu soma a bayani dangane da wannan shiri tare da baka dama ka gabatar da matashiya akan matsayin fassarar mafarki a musulunci, inda za mu ci gaba da ba da bayani dalla-dalla kafin daga bisani ce idan shirin ya yi rabi mu ba da dama ga masu sauraro domin su rubuto saƙo domin su yi tambaya game da abin da suka ji. A makalla, sai ka soma da yin bayani akan shin menene matsayin fassarar mafarki a musulunci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A shi ilimi na fassarar mafalki a ilimi ne mai muhimmanci sosai a rayuwar ɗan adam, sannan kuma ilimi ne wanda yake da asali a cikin shari'a musulunci, kamar wadda ya zo a hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ayoyi na Ƙur'ani waɗanda suka yi magana kan abin da ya shafi muhimmancinsa. Ya zo a cikin hadisi ingantacce wanda Abdullahi dan Abbas ya rawaita, Allah shi yarda da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance bayan kowace sallah ta subahin yana juyowa wajen sahabban shi yana cewa: "Man ra'a minkum lailata ru'ya falyaqussuha aburha lahu." Wato wanda ya mafalki cikin daren jiya daga cikinku, to sai shi faɗi a fassara mishi. Kuma a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa: "Hal ra'a ahadun minkum lailata ru'ya falyaqussuha aburha lahu." Wato idan wani daga cikinku akwai wanda ya mafalki daga cikinku, ya faɗi a fassara mishi. To haka nan kuma Abdullahi dan Umar, Allah shi yarda da shi, ya kasance yana cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin rayuwar shi, da mutum ya yi mafalki to zai faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mafalkin domin neman fassara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana nuna cewa shi abin da ya shafi fassara mafalki yana da muhimmanci sosai a rayuwar ɗan adam, kuma wanda mafi girman abin da ake lura gare a tabbatar da cewa lalle fassara mafalki abu ne mai muhimmanci ga rayuwar musulunci ga baki ɗayanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana cikin halin rashin lafiyar da zai yi wafati a ciki, wadda bai samu fitowa sallar subafin ba a wannan lokaci, to ya ce a umarci Sayyidina Abubakar ya ba da sallah domin shi ba zai samu damar fitowa ya ba da sallar ba. To bancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Abubakar ya shiga yana ba da sallar, to kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso da kanshi dai ya zo ya yi labulen masallaci. Ko da ya duba sai ya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi sahu sahu bayan Sayyidina Abubakar, shi kuma yana ba da sallah. A wata riwaya, da sahabbai suka fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallacin, sai suka yi ishara ga Sayyidina Abubakar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo.
Shi ko Sayyidina Abubakar yana son ya jawo baya ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam dama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa Sayyidina Abubakar ya ci gaba da bada sallah, sai shi ma ya bi sallar, Sayyidina Abubakar ya ba su sallah. To bayan an kare wannan sallar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba. A cikin huɗubar da ya yi, abu biyu ne muhimmai ya faɗa ma musulmai. Daga ciki akwai abin da ya shahi mafalki. A cikin huɗuba yana cewa: "Ayyuhan nasu, innahu lam yubqa min mubashshiratin nubuwa illa ru'ya salihah." Yana cewa, ya ku mutane, ku sani wa hakika babu wani abu da ya rage na busharori na annabta. Ma'ana idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fati, to babu wani magana wani wahayi na annabta, an kai ƙarshen shi. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ma mumine bushara cewa to akwai wani abu guda muhimmi. Ya ce illa ru'ya salihah, sai fa mafalki wanda yake mai kyau ne, yaraha muslimu aw tura lahu, wato mafalki mai kyau wanda musulmi zai yi ko kuma a yi mishi. To wannan ya nuna cewa duk da halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki na halin wafati, amma ya yi tambihi kan abin da ya shahi muhimmancin fassarar mafalki. Sa'annan ayoyin Alkur'ani da yawa su yi magana kamar irin Suratul Isra, Suratul Anfal, Suratul Safat, Suratul Yusuf da sauran surori, duka sun zo da bayanai ga abin da ya shahi fassarar mafalki, wanda shi wannan yana nuna fassarar mafalki yana da muhimmanci ga rayuwar ɗan adam baki ɗayanta.
Na'am. To madalla, a makalla, shin menene ake nufi da fassarar mafalki a musulunci?
Fassarar mafalki ana nufin idan mutum ya mafalki kawai sai ya biɗi wanda ya san wannan tawilin, wanda yake da wannan ilimin, sai ya nemi fassara shi, sai shi fassara mishi kamar wanda muka gabatar.
Na'am. Masana kenan wannan fanni su ya kamata a tuntuɓa domin a ji bayani game da shi mafarkin da aka yi misali.
Eh, haka ne, saboda shi a ilimin fassara mafalki ilimi ne, fanni ne na daban wanda yake matsayin shi daban yake cikin ilimma na shari'a na addinin musulunci.
Masha Allah. To akan makalla, mai saurare zai so ya ji, shin ko kafin zuwa addinin musulunci ana fassara mafarki kuwa?
To kafin zuwan musulunci, ko kuma a ce tun dai asalin ɗan adam ya zaune duniya, to an yi mafalki kuma an fassara. Mun san Annabi Adam alaihi salam shi a farkon wanda ya fara zama cikin duniya, kuma shi ne ya fara yin mafalki, kuma ya tambayi tawili ne, ma'ana fassara shi, ga Jibrilu alaihi salam, kuma Jibrilu ya mai fassara. Kenan wanda ya fara yin mafalki duk duniya Annabi Adam, wanda ya fara fassara mafalki shi kuma Jibrilu alaihi salam.
Na'am.
Shi yasa akwai malamai waɗanda suka yi bayanai da yawa kan abin da ya shahi asalin samuwar fassarar mafalkin tun kafin zuwa musulunci, kamar irin Ibn Khaldun a cikin littafin shi Al-Muqaddima ya yi magana cewa wa amma ru'ya wa ta'bir laha faqad kana mawjudan fi salaf kama huwa fil khalaf. Wato shi mafalki da kuma fassara shi sun kasance samammi ne tun a lokacin as-salafu salih da al-khalaf. Kuma akwai wani malami wanda ake kira Ar-Ragib al-Asfahani, shi kuma yana magana kan cewa mafalki abu ne da dadde da fassara shi da dadden abu ne. Ya ce wa kada azama Allahu amraha fi jami'il kutubil munazzala. Hakika sha'anin fassarar mafalki Allah ya girmamar da shi a cikin duka littattafan da Allah ya saukar. Mun san akwai Attaura, akwai Linjila, akwai Zabura, akwai Suhufa Ibrahim, dukkan su waɗannan littattafan to suna yin magana kan abin da ya shahi fassarar mafalki. Wannan ya nuna cewa shi fassarar mafalki abu ne da daɗe. Akwai wani malami wanda ake kira Shahabuddin Ahmad bin Abdurrahman, yana ɗaya daga cikin manyan fuhulu na fanni na abin da ya shafi fassarar mafalki. Yana magana cewa ilmin ru'uya wa huwa ilmul awwali mun ibtida'il alam lam yazal alaihi al-anbiya'i wa rusuli salawatullahi alaihim. Yace shi ilimi na fassara mafalki ilimi ne wanda tun farkon duniya ake yin shi, kuma bai gushe ba, annabawa da manzanni duka suna amfani da shi, suna yin fassarar mafalki, kamar irin Annabi Yusuf alaihi salam da mahaifin shi Annabi Yaqub alaihi salam da Annabi Ibrahim alaihi salam kakansu Da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkansu sun kasance suna yin fassarar mafalki.
To akramakallahu, mai sauraro zai so ya dan ƙara samun ƙarin haske da ƙarin bayani akan shin akwai alamomi da ya kamata a ce ko kuma waɗanne sharuɗa suka ya kamata a ce mutum ya kai har ya zama na cewa za a iya zuwa wurin shi a nemi fassara game da mafarkin da aka yi.
To kamar wada ilimma suna da, kowane ilimi yana da nashi fanni, kamar a ce fiqihu yana da nashi usulul fiqihi wanda shi a ɗauke da duka ƙa'idodi da ake so a sani ga shi wannan fanni na fiqihun. To shi ma kan shi ilimi na fassara mafalki yana da nashi usulu, waɗanda su kafin usulun ana so mahi yawa a ilimma duka ana so a same su, don cikinsu ana iya samun fassara ta faɗa a wannan gehe.
Na'am.
A misali, Alkur'ani da tafsirin Alkur'ani ana buƙatar su.
Na'am.
Don wani lokaci za su yi amfani idan an ka yi mafalki.
Na'am.
Domin ga misali, galibi duka tawilin da yake zuwa na fassara mafalki yana fadawa ne kashi 70 cikin 100 yana fadawa ne cikin Alkur'ani. In ma dai ya kasance an yi amfani da nassin aya, sura jumla ta kai tsaye.
Na'am.
Idan mutum ya mafalki a yi amfani da ita a fassara mishi, ko kuma a yi amfani da ba'alin wannan surar sai a fassara ma mutum mafalki, ko kuma a yi amfani da yawan ayoyin wannan sura sai a fassara ma mutum mafalki, ko kuma a yi amfani da tartibi na Ƙur'ani, ya an ka jero su. Misali, wagga sura ita ta farko, wagga ita ta ƙarshe.
Na'am.
Shi ma ana amfani da shi wannan lokaci. Kuma wani lokaci ana amfani da karin magana da Ubangiji ya cikin Alkur'ani a fassara mafalki da shi. Wani lokaci kuma ana amfani da balaga ta Alkur'ani a fassara mafalki da shi. Wani lokaci kuma da nahawun da ya tuzgo cikin Alkur'ani, duka ana amfani da su. Wannan shi ana buƙata wani lokaci ana amfani da wannan. Kuma ana amfani da abin da ya shayi hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma shi hadisin kanshi, ana amfani da karin magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi game da wannan hadisi.
Na'am.
Misali, idan muka ɗauki su malaman fassara mafalki suna cewa kwalba ko kuma kasko na ƙarau mace ce. To idan ka ji malaman fassara mafalki sun ce haka, to sun yi amfani da wani hadisi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana da wani sahabi nashi, ana kiran shi Anjasha. Shi wannan Anjasha ɗin aikin shi kora raƙumma, komi yawansu, idan ana son a kai su da wannan gari zuwa wani gari, to shi Anjasha shi ake sawa, kuma sai ya kai su saboda ya ƙware ga wannan fanni kuma ya iya waƙa. Waƙar da yake yi, su bisashen raƙuman suna jin daɗinta, sai su yi sauri. Ta yadda ake iya ma awa 5 sai ya yi ta cikin awa 4 ya kai.
Na'am.
To lokacin da ya ɗauki mata cikin darbuka suna yana tare da su, to yana ɗan sauri kamar wanda ya saba.
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ka sassauta. Yana cewa ya Anjasha, ruwaidaka sauƙan bil qawarir.
Na'am.
Ya ce mata kwalabin kawan misali kalma ce, karin magana ne Annabi ya ana yana nuhin matan nan da yake tahe da su, to ya sannu sannu da su.
Na'am.
Domin kwalba in ta faɗo mutuwa za ta yi, su ma mata haka suna da rauni. To sai su malaman fassara mafalki sai suka ce to kenan alƙawarir, wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, to ya nuna cewa mata ke ne an ga 'yan mafalkin kwalba to mace ce, shi a tawili na farko.
Na'am.
Kuma tana da wani tawili wanda ba wanga ba, amma dai ibtida'an shi abin da zai faɗowa ga hankalin mai fassara idan an ce an gani, to ya san dai a fassara ta ta farko ita ce domin wanga hadisin.
Na'am, saboda wannan dalilin kenan.
To kuma ulum suna da yawa. Kuma bancin wannan akwai ishtiqaqi.
Na'am.
Wako ishtiqaqi asma yana cikin fanni na luga. Shi ma ana amfani da shi, kuma gundarin luga kanta ita ma ana aiki da ita. Sa'an nan kuma ana aiki da waƙoƙi na Larabawa.
Na'am.
Waƙoƙin Larabawa idan suka yi waƙa, to idan ta ba da ma'ana sai a yi muƙaranata da mafalkin da mutum ya yi, sai a fassara mishi. Kuma ana amfani da abin da ya shahi abin nan,
Na'am.
Bancin ishtiƙaƙi na luga da ita luga kanta, Sannan da abin da ya shahi ɗabi'a. Ɗabi'a ta mutum, shi ya sama ga ka'ida su malaman fassarar mafalki. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamai na wannan fanni yake cewa duka kowane ilimi yana da nashi usulu kuma ba su canzawa. Kuma haka ne, usulun ba su canzawa, amma na mafalki suna canzawa. Usulun mafalki su ɗai ka canzawa, amma duk usulu na ilimin da akwai ba su canzawa.
Ba su canzawa kai tsaye.
Domin shi mafalki abin da ya ba da ƙarfi gare shi shine ya lura da shin wannan mutum wanda ya yi wannan mafalkin, ɗabi'un shi shi an ka buƙata farko. Su aka buƙata kafin komi. Akwai lokacin da duk usulun da kake da su zaka tattara su ka aje su gefe, sai ka yi amfani da ɗabi'a wanda ya yi mafalki. Ka yi amfani da ɗabi'a. Misali, a inda aka yi irin wannan, idan mutum ya yi wani mafalki wanda yana da baki biyu, yana da fuska biyu. Misali, mutum ya mafalkin an bashi abu, yana son abu ya same shi, sai a bashi, ya mafalkin an bashi shi. To a nan wajen malaman fassarar mafalki akwai rudani cikin abin. Saboda yana son abin kuma yana cikin zuciyar shi, kuma sai ya mafalkin gashi an bashi shi. To wani lokaci yana iya zama abin nan bashi shine za a yi. Wani lokaci yana iya zama hadisun nafsi ne, kamar wadda sun ka sa cewa hadisun nafsin ba a sa shi cikin ka'ida mafalkai da za a fassara.
Na'am, don haka bai
To in an ka kawo irin wagga gaba, to sai sun ka ce sai ka tattara duka ka'idodin sai ka aje su Sai ka ce shi wannan wanda ya mafalki, idan ka yi mafalkin ka samu abu, kana samu ko ba ka samu?
gefe.
To ka ganan an saba ma wancan ka'ida.
Saba ma wancan.
Wadda kuma fasara mafalki ɗiyar da wannan ka'ida, amma duk sauran usulu na kowane fanni ba su canzawa, suna nan haka nan wanda suke. To shine bancin wannan ka'ida da kuma kula da yanayin gari da mutum yake, shi ma kai ne yana da tasiri wajen a yi amfani wajen fassarar mafalki. Sannan kuma bancin yanayin gari da haliya waƙin abin da yake faruwa, abu ne yake faruwa ga mutum ko kuma yana cikin wata hidima, yana son wani abu, to shi ma sai an lura da shi. Shi yasa cikin abubuwan da ake buƙata in mutum yana so ya tambaya fassarar mafalki, lalle wajibi ne a san sunan shi, sannan a san sana'a shi, sannan a san ya yi aure ko bai yi ba, sannan kuma a san cewa wani abu muhimmi da yake faruwa ga rayuwar shi, a san shi, domin a mafalki sako ne, kamar wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa yana tambayar su sahabbai cewa su sani babu wani abu wanda ya rage na bushara ta annabta illa mafalkin ga shi. Ko mafalkin abin da an ma'ana shi a wannan hadisi yana nuna cewa idan annabi yana da rai, idan an kai aikata wani abu, to za a yi mai wahayi ya yi ma jama'a magana abin nan kada a yi ko kuma a yi. To idan babu wani ba annabi, to sai ya zamanto bisharar za ta koma ta mafalki ne. Mumini idan ya yi mafalki, sai idan aka fassara sai ya ga abin nan kuma ya faru kamar wadda aka fassara shi.
Masha Allah. To akramakallahu, bari mu je ga masu sauraro domin wataƙila su aiko sako domin neman ƙarin bayani akan abin da muke gabatar suwa akai. Jama'a, kada ku shagala, kuna ci gaba da kasancewa ne da wannan shiri na tarihin fassarar mafarki a musulunci, wanda Alhaji Bello Yakubu Turakin Dange da Wababe, manajan darakta na Maslaha Trading and Construction Company Limited, ya ɗauki nauyin kawowa, inda kuke jin Malam Ali Yakubu Akar Gobirawa yana yin bayani game da tarihin samuwar fassarar mafarki a musulunci. Ku aiko sako a kan lamba 09081065024 domin ku ji ƙarin bayani daga malam.
نشكركم بالتمام، ونحن نشكركم بالتمام. صنعنا لكم باقة من ورود ملونة بزهور القصيد. صنعنا لكم باقة من ورود ملونة بزهور القصيد. وسوف نرد عليكم بيوم إذا ما كتبتم لنا بالبريد. بدنا وكان اللقاء جميلا بدنا.
To madalla, akramakallah, bari mu soma da wannan sako na farko wanda ya ce, duk da yake mai wannan saƙon bai rubuta sunan shi ba, abin da yake cewa: "Salam mai gabatar, don Allah ni ne mafarkin na yi aure Amma kuma ban yi ba. Shin akramakallahu, me wannan ke nufi kenan? Akramakallahu, ka ji au mai magana na farko da ya magana.
To wannan kamar wadda dai muka yi bayani, akwai ka'idodi guda bakwai waɗanda malaman fassara mafalki suka sa, wanda suka ce su ne ke ɓata mafalki. Amma galibin mafalkai, an yi mafalki kashi 97 duka suna da ma'ana. Sai dai kila in mutum ya san su ko kuma bai sani ba. To idan ba wani abu cikin zuciyar shi na ya riga ya sa abin ran shi yana ta taraddudi yana yi, to shi yin aure cikin mafalki samun farin ciki ne ga mutum.
Na'am, ma'ana ciki na samun farin ciki na Wani abu wanda zai samu farin ciki a kai ne, na'am.
zai samu farin ciki.
To sai wannan yanda yake cewa akar Allah gafarta mallan, shi ma bai rubuta sunan shi, wani bawan Allah ne ya ce ya yi mafarkin yana cikin gidan aljanna amma kuma rabi ne wuta, daga wani bawan Allah. Bari mu ƙara duba wani saƙon sai ka ba da amsa su idan mun dawo gari ka karama kallah. Wanda ce, assalamu alaikum, Allah ya saka mana alheri, muna godiya da wannan shirin. Da Allah ni ce na yi mafarkin talo-talo yana cizo na kuma ba so ɗaya ba, kuma ba ni da aure, na gode. Shi ma wannan bai rubuto sunan shi ba, ga alamu dai ga alama kila mace ce.
Mace ta,
Na'am, to bari mu je ga mutum na farko wancan da ya ce rabi ne yana cikin wuta, yana rabi ne kuma yana cikin aljanna.
To ko da man kamar da muka gabatar cewa sanin halayya ya fi kowane tasiri ga abin da ya shafi fassarar mafarki. Bai faɗi aikin shi ba, bai faɗi abin da yake yi ba. Wanda za a yi mafalki guda, amma kuma sai ka ga fassara ta bambanta. Mutum 100 za su iya yin mafalki guda, amma kowane da inda ya haɗu da nashi tawili.
Nashi tawili.
To shi wannan
da wani yanayi da yake ciki.
To shi wannan kamar bayanin da ya yi cewa rabin shi aljanna kuma rabin shi wuta, to mun so mu san cewa mi an sana'a shi, mi aikin da yake yi.
Na'am.
Mun so mu san wannan.
Na'am.
Kuma da bayanin abin da ya shahi yana ya yi aure ko bai yi ba.
Bai ba, na'am.
Domin waɗanga su ne suke share hanya wajen a samu tawili.
Na'am.
Don yanzu a misali wanda ya yi mafalki wanda yake misali bawa ne. To mafalkin da bawa ya yi, sai an ka auna shi, sai an ka ga mafalkin nan bai cancance shi ba ga baki ɗayan shi. Ba nashi ba ne, amma kuma ya yi.
Na'am.
To shi mai fassara, akwai ka'ida da su malamai suka sa na wannan fanni na fassara mafalki. Suna yin bayani cewa wal abdu ru'yahu takhussul maula wa ma tarahu al mar'atu nala al ba'la.
Na'am.
Wato shi bawa in yayi mafalki wanda bai cance shi ba, ba wai kowane mafalki in yayi ba.
Na'am.
Misali bawa ya ga an yi mai rawani, an same shi alkyabba, an aza shi bisa doki, kamar dai alama ta sarauta.
Sarauta kuma bai
To kuma shi bawa ne. Bawa ai ba a magana sarauta gare shi.
Na'am.
To sai sun ka ce idan an ka ga irin wanga ko mai kama da wannan, to sai a ce ya keɓanta ga ubangidan shi. Sai a ce to tunda in dai bawa ne, ubangidan shi ba sarake ne, dan sarauta ne yana jira.
Na'am.
Sai a ce to shi ubangidan nashi shine zai samu
sarauta. Samu sarauta ba ainihin shi ba kenan.
Ba ainihin, tunda shi bai cancanci wannan abin ba, ba dan sarauta ba ne.
Bai bisa wannan hanya.
Bai bisa wannan hanya, don haka
sai da yake lokaci na ta sai ya ƙara bayani. Don haka.
To don haka sai sun ka ce sai a yi intikalin wannan mafalkin zuwa ga ubangidan shi.
Na'am.
To bayanin da mutum zai yi nan za a sani cewa wannan mafalkin nashi ya faɗa kaza. Kawan mace ma, mijin tana aikin gwamnati, ita ba ta yi. Sai ta yi mafalkin misali an ba ta takarda hora a tas, ba ta da rubutun komi.
Na'am.
To sai an ka tambaye ta, ta ce kuma ba ta aiki. Sai a ce to mijinta yana aiki, yana aiki, sai a ce mukami ne zai samu.
Na'am.
Na ƙare. Kaga ita ta yi amma ba ta cika ka'idodin ba.
Don haka ya faɗa ga kai ne.
To shi ne.
Na'am. To mara ta wannan ta yi magana ta ce salatu na cizon ta.
A ita ta talo-talo, kaga irin wannan bai da buƙatar wani dogon bayani. In dai mace ta yi shi, mace, to yana nuna cewa iska ne. Amma in namiji ne, yan tana da kila rashin lahiyar. Amma in namiji ne ya yi, to shi kuma yana nuna cewa in za a auna a gani, shi yana harka wadda ta shafi harkoki na duniya. Don shi talo-talo wani mutum ne bature, wanda ba ɗan yankin ƙasar gaba. To sai a ce wani saɓani ne zai samu da wani. Amma ita kuma saboda yana cikin jinsin abubuwa Waɗanda su kuma mata akwai mafalkayen da mata suke yi, ko kuma mata waɗanda suke suna da matsala irin wannan suke yi, keɓantattu ne. Akwai wanda kuma maza suke yin shi. Akwai wanda ba sai an faɗi ba, kana iya gane mace ta yi ko namiji ta yi, kana iya yayi shi, kana iya gane mai mulki ya yi ko talaka ne, duka kana iya fahimta waɗannan.
Na'am, to madalla, akar makallahu, da yake lokaci na don haro a cikin wannan shirin, wanda ke neman ƙarin bayani a yana zai iya samun bayani ko ba a nan cikin shirin ba misali?
Eh, to ai
Akwai sashen kila shafin yanar gizo ko wani abu da makamancin haka?
Ai muna da YouTube channel wanda an ka rubuta ma a Ta'abir TV. Eh, muna da shi wannan YouTube din, ana iya samun duka karance-karance da ya shafi fassara mafalki ciki.
To Na'am.
Namu, eh.
To jama'a masauraro, dole a nan dai za mu ja burki a cikin wannan shiri na fassarar, wato tarihin samuwar fassarar mahalki a musulunci, daga nan gidan rediyon Vision FM kan mita 92.5 a Sokoto, birnin Shehu, inda kuka ji a Malam Yakubu, wato Malam Ali Yakubu Abubakar Gobirawa, yana yin bayani dalla-dalla akan tarihin samuwar fassarar mafarki a musulunci. Shiri ne da Alhaji Bello Yakubu Turakin Dange da Wababe, manajan darakta na Maslaha Trading and Construction Company Limited, ya ɗauki nauyin kawo mai sauraro. Yanzu kan a madadin mai gabatarwa a halin yanzu, Umar Ahmad Ƙwarai, da na shirya na gabatar da wannan shirin, nake cewa mu haɗe da ku wani mako insha Allah za ku ji mu ɗauki da wani sabon shirin na fassarar mafarki, tarihin samar fassarar mafarki a musulunci.